Kwartanci abu ne mai matuƙar muni kuma abu ne da yake mai da rayuwar ɗan adam baya. Ba za ka taɓa samun mutumin da yake cin amanar aure ba, sawa'un wannan mutumin namiji ne ko mace, face ka samu a kullum yana ci baya, ba za ka taɓa samun sa yana ci gaba ba a cikin rayuwarsa ta duniya da ta lahira. Matsalolin rayuwa, tuntuɓe a cikin duk abin da mutum ya sa a gaba, haɗuwa da abin da baka so, tasgwaro, hatsari, tashin hankali, musibu, dukkan wani abu dai mara daɗi ya ƙare akan mutumin da yake taɓa matar da ba tashi ba. Saboda munin kwartanci ne Allah Subhanahu wata'ala ya halatta a kashe dukkan mutum mai aure ko mace mai aure waɗanda suka je suka zakewa laifin zina. Cikin littafin Alkaba'ir wanda aka jingina wa al-Imam Zahabi, an kawo wani hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya zina da matar aure, to Allah zai masa azabar kabari shi da ita, za a ɗora masa rabin azabar da Allah ya tanadar wa al'umma tun daga halittar Annabi Adam har zuwa tashin alkiyama, ita ma za a ɗora mata rabi. Duk wannan hukuba ce ta waɗanda suke kwartaye. Tare da munin wannan aiki, an samu wasu mutane waɗanda kwakwalwarsu ta burkice, ba su da aiki sai zina da matan aure. Akwai takaici sosai ka samu babban mutum magidanci mai shekaru ko mai riƙe da mukami, amma kuma ya zakewa zina. Abin zai ƙara muni idan aka ce maka yana da mata biyu ko mata uku ko mata huɗu, an kama shi dumu-dumu da laifin yin zina da wata mace, musamman in aka ce wannan macen matar aure ce. Jaridar Legit ta rawaito cewa miji ya kashe limami bayan ya kama shi da matarsa a gado a gidan makwabta. Wani magidanci ya halaka babban limami bayan ya kama shi da matarsa a gado. Magidancin ya ce matarsa ta faɗa masa cewa za ta shiga ban ɗaki ne a gidan makwabta, amma ta tafi suka haɗe da limamin. Magidancin ya ce ya shiga gidan makwabtan neman matarsa, ya kuma ganta tare da limamin zindir, amma ya tafi ya ƙyale su. Daga bisani bayan ya yi ƙararsu wurin 'ya'yansa, limamin ya kira shi tattaunawa, amma suka fara cacan baki sai ya daɓawa limamin ƙarfe a wuya. Babban limamin garin Enagi, Alhaji Attahiru Alhassan, ya rasu bayan an daɓa masa wuƙa saboda zarginsa da baɗala da matar wani mutum mai suna Umaru Jibrin. Jibrin mai shekaru 35 ya kama babban limamin mai shekaru 48 ne da matarsa a gado a gidan makwabtansu. Yayin da jami'an tsaro suke tattaunawa da mijin wannan mata wanda ya kashe wannan limami, sai yake cewa na shiga na ga babban limamin da matata zindir akan gado suna kwance tare, ban aikata komai ba, na bar su na tafi gidan dan uwana na faɗa masa abin da na gani, in ji shi. Jibrin ya ce ya fusata ne a lokacin da babban limamin ya kira shi domin tattaunawa kan batun. Yayin tattaunawa musu yayi zafi, sai na ƙwace karfen da ke hannunsa da ƙarfi na dabawa babban limamin a wuya. Hakan ya yi sanadin rasuwar limamin, kuma Jibrin ya tsere, amma an kama shi a ƙauyen Batati a ƙaramar hukumar Labun a jihar. Kakakin 'yan sandan jihar DSP Wasiu Abiodun ya ce wanda ake zargin ya amsa cewa shi ya halaka limamin amma saboda fushi. Ya ce an fara bincike kuma nan gaba za a gurfanar da wanda ake zargin a gaban kotu.